Jama'a assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cigaban littafinmu mai suna Izaya na marubuciya Hafsat A. Garkuwa, Mom Siyama, tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don ku dinga samun labarai da zarar mun ɗora. Tana cikin kuka Umm ta shiga ɗaki. Ganin ta haɗa kai da gwiwa tana kuka ne ya sa ta ba ta haushi. Nan ta yi kanta da duka tana cewa, don ubanki ban doke ki ba ne kika zo kika kafa kai kike kuka? To bari na yi miki ɗan banzan duka sai ki yi kukan da tushe, tunda dai dukan kike so. Nan ta fara dukanta ta ko'ina, tsabar azaba Fa'isha ta kasa kukan ma, bare ta yi ƙoƙarin guduwa. Haka ta yi mata lilis da zagi kala-kala. Sai da ta gaji don kanta sannan ta bar ta ta ce, gobe ma ki ƙara tsayawa da wani, sai na miki wanda ya fi shi. Kuma ki fito ki ɗora mana girkin dare, tunda muguntar taki ta hana ni dawowa da wuri, bare ki ɗora na ranan, don haka sai a wuni haka. Tana gama magana ta fito a fusace ta haura sama. Fa'isha sai yanzu ta ji kuka ya zo mata. Nan ta zauna ta yi wanda ya ishe ta. Sannan ta miƙe sam jiki ba ƙwari ta nufi kicin. Tana fitowa ta samu suna cin kek da coca. Dariya suka saka mata su Aziza suna faɗin ƙwalelan kiyasin. Fa'isha duk da tana jin yunwa bata damu ba tunda ta san ba samu za ta yi ba. Nan ta je ta ɗora musu tuwon semo da miyar ganye. Sannan ta kammala. Ta haura ta sanarwa da Umm, sannan ta zo ta wanke ledar da za a zuba mata. Nan aka raba abinci duk da yawa ta yi, ta san duk da su ba iya cinyewa za su yi ba. Ga shi Baba baya gari bare a ce har da shi. Amma wanda aka saka mata ko yarinya ce 'yar shekara 5 ya mata kaɗan bare ita. Haka ta ci da haƙuri kamar yadda ta saba. Ta ɗaura da ruwa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya mata babu daɗi ko kaɗan. Tana shan azaba a wajen Umm kala-kala na ban tausayi. Baba ko baya iya komai. Hasali ma ba ta gabansa balle ya gani. Hasali ma ba ta yi a gabansa balle ya gani ya yi magana. Islamiyya kuwa tana matuƙar ƙoƙari sosai, domin duk abin da aka koya mata a lokaci ƙanƙani take koya, har ajin yara aka bata don tana koyar da su. Yanzu haka sun kusa sauka, ba ta zuwa ko'ina in har ba Islamiyya ba to ba ta leƙa ko ƙofar gida, sai dai in tana neman laida. Aiki ko komai na gidan ita take yi in har ba makaranta. Rashin kunya ko sai wanda ya ƙaru. Haka za su dinga zagin ta ta rasa ya za ta yi, ta kuma kasa tunkarar babanta da maganar, don tana matuƙar tsoron Ummu. Zaune take a ɗaki tana karatu don sam Ummu ba ta barinta ta zauna a falo. Aziza ce ta shigo ta ce, ke ki zo Umm na kiranki. Da Tom ta amsa mata sannan ta miƙe suka fita. A falo ta samu Umm ita da ƙawarta Hajiya Kubra. Gaida su tai Hajiya Kubra ta amsa mata a daƙile. Umm ce ta ce, maza ki je ki ɗauko mayafinki ki raka Hajiya unguwa. Ba musu ta miƙe don ko ba komai za ta ga titi. Hijabi ta ɗauka suka fita. Bayan Ummu ta gama yi wa Hajiya Kubra kwatancen wajen tafiya. Wajen tafiya muka yi mai matuƙar nisa, duk na gaji. Sannan muka shiga wani gida. Mata ne birjik, wasu na shiga wasu na fita. Shi kuwa mutumin yana zaune kamar mahaukaci sai rubutu yake a cikin ƙasa. Wani wani surutai ga wasu layoyi da ke jikinsa. Ina ji kowa tana kawo nata buƙatar, daga mai cewa maganin kasuwa take so, wata ta ce tana so a kashe kishiyarta, kowa da nasa dai. Amma kaf babu mai abu na gari sai da aka zo kan Hajiya Kubra ta ce na fita na jira ta a waje. Taɓa baki nai na ce to. Nan na fita na tsaya ina saƙe-saƙe. Me ya kawo ta ita kuma? Sannan shi ɗin waye ne wannan ɗin? Haka na yi ta saƙa da warwara har ta fito ta ce mu tafi.
Nan muka kama hanya, ni dai ban ce mata ci kanki ba, ita ma haka. Haka muka dawo gida, muna shiga gida na shige ɗaki don na gaji sosai. Umm ta ce, Hajiya Kubra, sannu da dawowa. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, yauwa Hajiya Bara'atu, kin san mun samu layi ne sosai a wajen. Amma dai kin ce aikinsa kamar yankan wuƙa ne ko? Ke dai bari ki gwada za ki bani labari, kina kallo da yanda nake cinikin amala. Da yanzu ma dan na san dai kina kallo da yanda nake cinikin amala, da yanzu ma dan na daina ne, amma ina so insha Allah na fara. Ke ma daga yau in kina fara amfani da maganin za ki ga yanda za ki karɓu. Kuma kina ganin yanda baban su Ƙadiri yake min, yanda muke zaune kamar ni ne mijin shi ne matar. Ki duba wannan shaiɗaniyar ma yanda na mayar da ita, ta faɗa tana nuna ɗakin Fa'isha. Nan suka saka dariya tare da tafawa. Shegiya ƙawata, kina tsula tsiya Yasin, cewar Hajiya Kubra tana dariya. Umm ce ta ce, ai ƙawata in ka zauna sai a zauna da kai. Gara ka miƙe ka zama ƙarfe mai wuyar ɓallawa. Nan suka ƙara tafawa, duk abin da suke magana a kunnen Fa'isha da mamaki da al'ajabi suka ɗarsu a zuciyarta, lallai akwai lauje cikin naɗi wanda dole sai ta bi a hankali za ta kunce shi. Lallai ba makawa wajen boka ta raka Hajiya Kubra. Dole gobe ta tambayi malam in ta je Islamiyya. Haka su Umm suka yi ta hirarsu har Hajiya Kubra ta tafi. Fa'isha bata sani ba sai ji ta Umm na cewa, don ubanki wa kike jira ya zo miki wanki? Da sauri na dawo daga tunanin da nake na ce, Umm, ban san kun tara wankin ba ne shi yasa, amma bari na taso yanzu na yi. Ta miƙe jiki ba ƙwari ta fita. Umm ta bi ta da wani irin kallon banza. Tsakar gida ta fita ta samu lodin wanki kamar ba gobe, har da na Ƙadiri da yake yayanta. Duk da ba yau ta saba musu wanki ba, amma na yau ya fi na kullum yawa. Haka ta fara wankin tana sharɓar ƙwalla. Hamdiya ce ta shigo gidan da sallamarta. Turus ta yi ganin yadda Fa'isha take riskar wanki, abin ya bata mamaki da tausayi. Domin wankin ko asalin masu wanki ne sai sun raba shi huɗu, kullum suna kashi ɗaya har su gama. Amma shi ne don rashin imani aka saka ta wannan aikin ita ɗaya, ga yanda hadiri ya gangamo. Fa'isha ta ɗago ta ganta tsaye ta riƙe haɓa da alamun dai duniyar tunani ta lula. Ta ɗan ƙarfi ta ce, Hamdiya. Nan Hamdiya ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula, ta ce, haba Fa'isha, wai jaka kike son zama ne? Irin wannan wankin kamar tashin duniya? Duk da ya mace aka sani da wanki, amma wannan wankin ai sun miki yawa. Ga hadiri yanda ya haɗu jiran umarnin Ubangiji kawai yake ya jira ya zubo. Haba Fa'isha. Murmushi Fa'isha ta yi ta ce, ƙawata kenan. To ya kike so na yi? Ke ma kin san tunda har ta saka ni wankin nan, in har na tsaya musu ko kuma abin yi ba za a samu matsala sosai. Don haka maganin kar a yi kar a soma. Ita kanta ta san wankin ya min yawa amma ta saka ni. Kin ga ko ba ni da ta cewa, amma gaskiya Fa'isha duka umminki ne, wallahi ba ta da imani ko kaɗan. Ta ya za ta ligga miki wannan wankin wannan izaya har ina? Gaskiya kamar yadda kika ce kina da ja akan Umm, ni ma ina da shi. Anya kuwa mahaifiyarki ne? A ce duk yanda uwa take da ɗanta tana saka shi wannan aikin tare da azaba mai raɗaɗi. Akwai alamar tambaya a wajen wannan uwa. Gaskiya ki tashi tsaye domin ki yi bincike da kyau ki gane inda matsalar take. Duk da mu a haka muka gan ku lokacin da kuka ja ƙwauro ba za mu ce ba mahaifiyarki ba ne. Amma gaskiya akwai lauje cikin naɗi. Ni ma dai haka na faɗa Hamdiya, na rasa me na mata da zafi, ƙiyayyar da take min ta yi yawa. Wannan ba na ɗa da mahaifi ba ne, wallahi akwai wani abu a ƙasa. Amma ya zan yi dole na bi abin a hankali, cewar Fa'isha tana zubar da ƙwalla. Hamdiya ne ta ce, ki yi haƙuri ƙawata, akwai Allah, ba zan gaji da baki haƙuri ba don shi ne abin da zan iya. Da ina da yanda zan yi da na cire ki daga wannan ƙangin tuntuni. Wallahi, ta ƙarasa maganar tana share hawaye. Fa'isha ta ce, na gode sosai ƙawata, ki ci gaba da taya ni addu'a Allah ya kawo min mafita.
Insha Allah, Allah zai kawo miki mafita. Nan suka ɗan taɓa hira, Hamdiya na cewa, ni kam ina wannan guy ɗin da muka haɗu da shi a hanyar Islamiyya, ya zo ne? Wallahi ke kam ban ga idanunsa ba, ƙila bai gane gidan ba. Dama ni ma addu'a nake kar Allah ya kawo sa, domin kin san halin da nake ciki, ta hana ni tsayawa da kowa. Kin ga ko in har ya zo ai akwai matsala. Wallahi wata matsala. Wallahi ba wata matsala yau. In bata bar ki kin yi aure ba, ita za ta aure ki kenan. Kafin Fa'isha ta bata amsa sai ji suka yi ana cewa, ubanki ne zai aure ta, shegiyar yarinya munafuka. Za ki tashi ki bar min gida ne ko sai na ci jakar ubanki? Munafuka kawai. Umm ne take tsaye a sama tana hango su, ta ji kuma duk abin da suke cewa. Cikin fushi take maganar. Jiki a sanyaye Hamdiya ta miƙe ta ce, Fa'isha, sai anjima. Fa'isha ba ta samu damar ba ta amsa ba saboda ta tsorata sosai. Hamdiya kuwa tuni ta fice daga gidan tana Allah wadai da halin Umm. Hamdiya tana fita ta shiga gidansu, kasancewar maƙota suke da su. Fa'isha da kuka ta shiga gidan mom ɗinta. Hamdiya tana fita ta shiga gidansu, kasancewar maƙota suke da su Fa'isha. Da kuka ta shiga gidan, mom ɗinta da ke falo ta tare ta da cewa, subhanallahi, lafiya diya? Lafiya diya? Kasancewar haka suke kiranta. Diya, me yake faruwa kike kuka haka? Ta faɗa cikin tashin hankali. Kwantawa ta yi jikin mom ɗinta ta ce, wayyo mom, wallahi Fa'isha tana shan azaba a gidansu. Mom, anya ummansu ita ce ta haife ta kuwa? Wallahi azabar ta yi yawa. Mom, wai dama uwa za ta iya azabtar da ɗanta haka? Wallahi da ina da hanyar da zan bi na kuɓutar da Fa'isha da tuni na yi. Ta ƙarasa maganar tana ƙara fashewa da kuka. Mom ne cikin tashin hankali ta ce, me kuma ta ƙara yi wa Fa'isha? Nan Hamdiya ta faɗa mom ɗinta abin da ta je ta tarar da Fa'isha tana yi da abin da Um ta faɗa mata. Ta ƙara da cewa, Mom wallahi Um ba ta da imani. Wannan mata da ƙyar za ta shiga aljanna. Mom ne ta nisa tana cewa, gaskiya abin da Hajiya Bara'atu sam ba ta kyautawa kuma ba ta adalci, tabbas akwai lauje cikin naɗi. Ƙila dai ba ɗiyarta ba ce, in kuwa ɗiyarta ce to tabbas akwai wani babban ƙulli da mu ba mu san da shi ba. Amma tabbas ba banza ba. Amma addu'a za mu ci gaba da yi wa Fa'isha, Allah ya kuɓutar da ita ga wannan izaya. Abin ya yi yawa. Nan suka ci gaba da tattaunawa akan matsalar. Umm ta ce, ke kuma baƙar munafuka, duk na ji abin da kuka ce, wato har gidanku kika kwatanta masa. To wallahi in ya kuskura ya zo min gida za ki gane kuskurenki. Wallahi shegiyar yarinya. Nan ta yi kwafa ta bar wajen. Fa'isha dai wanki take ta dirza, haka har ruwa ya sauko, dole ta bar wankin ta dawo cikin gida. Tana shigowa ta gansu zaune suna kallo. Aziza ne ta ɗago ta kalle ta ce, ke kuma me ya dawo da ke, ke da kike wanki? Ta tambaye ta tare da murguɗa baki. Cikin hasala Fa'isha ta ce, ban sani ba uwata. Don ubanki ba tambayar ki take ba, suka ji Um ta faɗa cikin masifa. Nan jikin Fa'isha ya fara ɓari, cikin karkarwar baki ta ce, ruwa ne ya sauko shine na dawo. In ya ɗauke sai na koma na ci gaba, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Kutumar ubancan, ni kike cewa ruwa ne ya sauko? To don ubanki ko me ya sauko a ciki za ki je ki ƙarasa wankin. Ko ruwan wuta ake za ki shige ki je ki ci gaba da wankin ne ko yaya? Cewar Um kamar za ta haɗiye ta. Fa'isha ta ce, Um, ruwa sosai ake, don Allah ki bari in ya tsaya sai na je na yi. Ai da sauri Um ta ɗauki wata sanda, haka ma Ƙadir da Aziza da su Asma'u. Nan suka fara dukanta kamar an aiko su, kasancewar Yarabawa amma da mix. Haka suka yi ta dukanta har suka fito waje. Nan jama'a suka fara leƙowa kasancewar yawancin gidajen unguwar gidan sama ne. Magana ake musu amma babu wanda ya ƙyale ta, dukanta suke ta ko'ina. Duk sun faffasa mata jiki tun tana kuka har ta kasa, har dai ta daina motsi. Da sauri wani maƙocinsu ya kira Baba ya sanar da shi. Baba ya yi matuƙar kaɗuwa. Baba cikin matuƙar kaɗuwa yake maimaita abin da mutumin ya sanar da shi.
Ai ba shiri ya taho gida ana wannan ruwan. Turƙashi, ni dai wanga abu yana ɗaure min kai sosai da sosai. Wai shin ku fa yana ɗaure muku kai? Sauraro, mu haɗu a shiri na gaba domin jin ci gaban labarin izayar da Faisha take fuskanta a gurin Umm. Shin da gaske Umm mahaifiyarta ce ko kuma akwai lauje cikin naɗi? Sai mun haɗu a shiri na gaba. Taku har kullum Fatima 'yar gata ke muku tuni, kada ku manta da subscribe, like, comment da sharing a group group.